Jama'a, barkanmu da warhaka, barkanmu da jimirin sake kasancewa tare da ku a cikin shirin namu mai taken filin Afirka Mu Farka. Cikin wannan tasha ta mai albarka ta Hausar mu TV, cikin wannan lokaci, cikin wannan rana ta 24 ga watan Rabiul Sani, hijirar fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam na da shekara 1446, wacce ta daidai da 27 ga watan 10 shekarar 2024 miladiya. To jama'a, kamar yadda muka saba a duk mako-makon ranar Lahadi muna kawo muku shiri na musamman tare da ɗan gwagwarmayan nan masanin siyasar Afirka da ma duniya baki ɗaya, Alhaji Bubakar Musa Garba daga ƙasar Amurka, mai kishi tare da jihadin ganin ƙasarsa Nijar da ma ƙasashen AES da kuma ƙasashen Afirka baki ɗaya sun fita daga cikin halin ƙaƙa na kayi na rashin cikakken 'yancin kai daga Turawan mulkin mallaka. To a yau dai a cikin shirin namu na filin Afirka Mu Farka, Alhaji Bubakar Musa Garba ya fara da batun darasi akan rasuwar tsohon Prime Minister kuma tsohon shugaban majalisar dokokin ƙasar Nijar, Hama Amadou. Bayan ta'aziyyar da ya tun a ranar, a yau kuma ya yi kira ga 'yan siyasa da ma al'umma baki ɗaya kan irin wannan tafiya da ake ta rashin tabbas, yau a kai ka gobe kuma babu kai. Tabbas ya kamata mu ɗauki darasi, musamman ma 'yan siyasa da ma ɗaiɗaikun cikinmu, kamar yadda za ku ji irin jan hankalin da Elhaj Bubakar ya a cikin shirin namu na yau. Haka zalika Elhaj Bubakar ya taɓo batun ficewar Orano na ƙasar Faransa daga Nijar, wanda suka fara haɗa inasu inasu domin ficewa daga jamhuriyar Nijar sakamakon ƙwace lasisinsu da gwamnatin CNSP ta yi ƙarƙashin shugabancin shugaban ƙasar, wato Janar Abdulrahmani Tchiani. Yayin da ake saka ran ƙasar Turkiya za ta maye gurbin ƙasar Faransa, Alhaji Bubakar ya yi dogon sharhi bisa wannan al'amari kamar yadda za ku ji a cikin filin namu na yau. Sannan ya gangara batun siyasar duniya, inda ya mana fashin baki akan batun taron BRICS a ƙasar Rasha. Tabbas Alhaji ya zaƙulo mana wasu batutuwa tare da yin muhimmin kira ga ƙungiyar AES, duk dai a ƙoƙarinsa na ganin cewar Afirka mun farka. Haka zalika Alhaji Bubakar ya sake gangarawa Gabas ta Tsakiya kan turkar da ta ƙici ta cinyewa, yaƙi tsakanin ƙasar Yahudawa da Isra'ilawa da kuma ƙasar Musulmai Iran, wanda a yanzu haka dai ƙasar Isra'ilawan ta mayarwa da Iran martani ta hanyar harba rokoki, amma harin bai yi tasiri ba sakamakon Iran ta kakkaɓo akasarin rokokin. Alhaji ya yi dogon fashin baƙi a kai kamar yadda ya saba. A kusan ƙarshe kuma akwai batun zaɓen Amurka wanda za a gudanar a cikin wata mai kamawa tsakanin Donald Trump da Kamala Harris. Alhaji ya sake yin analysis a Hausance, kuma mu ce hasashe bisa yadda yake hango wanda zai yi nasara a cikin wannan zaɓe. To wannan kenan. Har kullum dai muna masu roƙon Allah ya tishe mu alkhairi. Masu sauraro, sai ku gyara zama ku biyo mu a sannu hankali daki-daki, dalla-dalla, domin sauraron cikakken shirin namu na filin Afirka Mu Farka. Kuma muna fatan Allah ya sa za mu wayi gari wataran mun farka ɗin sakamakon irin tazara da nisan da aka yi mana mu 'yan Afirka kenan. Ilahu Jalla mai duka ya farkar da mu da kuma shugabanninmu baki ɗaya. Masu sauraro, kafin nan muna roƙonku, idan wannan shine farkon kasancewar ku a cikin wannan tasha ta mai albarka, da ku danna mana alamar subscribe, sannan ku danna mana alamar ƙararrawa domin ci gaba da kasancewa tare da mu a koda yaushe. Mun gode, ai sauraro lafiya. Alhaji Bubakar, gare ka.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barkatuhu, yan uwa waɗanda suke bibiyar mu a bisa kan wannan kafa ta mu ta Hausar mu TV, ko wanda suke bibiyar mu a bisa kan Al'umma TV Niger saman YouTube ko saman TikTok, ko wanda suke bibiyar mu a bisa kan kafa ta Ahlul Riyadus Salihin, ina muku barka da sahiya ta Lahadi da fatan kowa tashi lahiya. Malam Kabiru, barka da sahiya, sanninka da ƙoƙari kuma sanninka da gabatarwa. Allah saka ma da alkhairi. To insha Allahu a yau a cikin wannan hili namu na Afirka Mu Farka.
Zan yi fashin baki a game da siyasa ta gida kuma da siyasa ta waje ko siyasa ta duniya, abinda duniya take ciki a yanzu. Tunda wannan hili ne na fashin baki na siyasa. Kenan za mu yi fashin baki na siyasa na gida da na waje, al'amuran da suka faru a duniya a cikin wannan sati. To a game da siyasa ta gida, lalle manyan al'amura sun taso wanda tuni na yi bayani a game da su wannan sati, saboda in rage ma kaina aiki a rana mai kamar ta yau. Na yi bayani a game da wancan kiraye-kiraye da aka yi ta yi na 'yan horar hula na cewa ya kamata a gaggauta a meka iko zuwa ga 'yan horar hula wannan ko 'yan demokuraɗiyya. To wannan duka na yi bayani a game da shi don in rage ma kaina aiki kenan. Waɗanda suke bibiyan mu sun san duka abin da na faɗa, kuma waɗanda ba su saurara ba ma a yanzu hakan ga suna iya su tahi bisa kan Hausar mu TV, za su ga kiran da na yi kuma da nasihar da na yi a game da su waɗanda suke wannan kira na maza maza a mai da mulki ga 'yan demokuraɗiyya. To wannan na gama da wannan saboda in rage ma kaina aiki a yau. Kuma sai muna nan kwatsam sai muka samu rasuwa ta Hama Amadou. Ita ma na huto na yi ta'aziyya ga duka 'yan Nijar kuma ga duka 'yan Afirka. Na ɗauko tarihi na Hama Amadou tun daga aihuwar shi har zuwa lokacin da ya koma ga Allah subhanahu wa ta'ala. Kuma na yi nasiha na ce kuma mu ɗauki darasi a game da shi rasuwa ta Hama Amadou, wanda aka ce daman in ka ji aka ce kala Allah kawo ranar yabo. Yawancin mu daman duka inda rayuwar mu, to ko kana wani aiki ba za ka ji ba ana magana ka sai in ka mutu. To kuma shi yasa ake so mutum ka yi aikin na kirki, wanda bayan rasuwarka ko da makiyanka ne wa'an sai sun fito su ce Allah sarki wane wane yayi kaza, amma inda da ran shi ba za a faɗi ba, saboda wani abu irin ko na irin wannan na kyashi kyashi ko na hassada ko na wa'ansu ababe. Saboda dukkan yawancin ɗan adam in ka ɗauka iya da hassada, sai dai ta wani ta hita wani. To sai in mutum ya mutu, tunda yanzu an san bayyanan ba a ganin shi, to yanzu a lokacin nan za a riƙa Allah sarki ya yi kaza, ya faɗi kaza. Yanzu in ka diba duka shahin wannan shafofi na 'yan Nijar na sada zumunta, duka bidiyo kin Hama Amadou ne suke yawo, wanda ya jima iya nan ya dawo iya cikin ƙasar. Amma kun ga tunda aka yi juyin wannan mulki babu wanda ya taɓa jin ɗuriyar Hama Amadou ko ya huto ya magana ko wani tsokaci ko ya ce wani abu. Kuma masassara ce ta kama shi lokaci guda, kuma hallo Allah karɓa abin shi, kafin ma a tafi da shi likita rai yayi halin shi. To amma ba a taɓa jin shi cikin waɗannan 'yan siyasa na Nijar, ko Mamman Usman ko shi Hama Amadou, ba ku taɓa jin ɗaya daga cikin su tun da aka yi juyin mulki sun fito suna waɗansu maganganu ko suna waɗansu abubuwa, ko ku ji ma an kama sunansu an ce an ji su kaza, an ji su kaza. A'a, sun kasance lattijawa na ƙasa, sun koma abin da suke suna addu'a Allah sa ƙasa ta ci gaba. Wannan shine suka yi. Mama Usman kun gan shi, shi ya zo a gaban gawa ta Hama Amadou, ya zo ya yi addu'a, yanda shi ma shugaban ƙasa General Abdulrahman Tchiani ya zo ya yi addu'a. To kun gani duniya yanda take, duniya yanda take. Kuma kamar yanda da na ɗauko tarihi na Hama Amadou da ta'aziyya da na meka, na ce wancan duka ababe ne na siyasa sun huce, wanda aka wayi gari can da suna lokacin da aka yi siyasar wannan siyasa kowa interest shi ne ke defending. Haka ne kowanne daga cikinsu a lokacin nan ai duka na ba kowa uzuri, ko ba kun gani ba. Kuma daga ƙarshe kun gani alliance da suka yi ta ƙarshe ita ce da Mamman Usman, wanda na ce muku zaɓe a ainihi su suka ci zaɓe, 'yan tarayya suka murƙushe suka amshi, suka ce kuma ta zamna saboda suna tare da horon shi. Ana cikin wannan kuma hallo Allah ya ce a'a, kuma Allah ya turo su General Tchiani su kuma suka amshe a hannunsu. Haka duniya take. Wa tilkal ayyamu nudawiluha bainan nas. Dan mu ɗauki darasi a game da rayuwa. Wa'yansu kwanuka ne waɗanda ake juya tsakanin mutane, amma 'yan siyasa ba su san haka nan ba, ko masu shan giyar mulki ba su san haka ba, ba su san yau su ne gobe ba su ba ne. Rayuwar duniya kenan. Don haka kal wani matsayi na gidan duniya ya ruɗe mu. Wani matsayi da za ka samu na gidan duniya, in shugaba ne aka ɗauko ka Allah ya ɗora ka, to ka riƙa tuna irin wannan rana yanda Hama Amadou kun gani, yanda sai a yanzu mutane suka fito suka fara wannan.
Ai ga abin da yayi, ai kaza ne, ai dan kishin Afirka ne, ai dan wanan Afirka ne, ai a lokacin da ran shi washi ɗuriyar mutane. Comme on est hypocrite. Ha? Tunda kamar yadda na ce, Hamma ba mala'ika ba ne. Iya da kurakuran shi, Allah ya gafarta mishi duk kurakuran shi, Allah ya gafarta mishi. Addu'ar da muke taya shi ne, Allah sanyaya kabarin shi, Allah sada shi da mala'iku na rahama. To wannan kamar darasi ya kamata mu ɗauka. Dan amma ɗan adam mai zahin mantuwa ne. Wa khuliqal insana da'ifa, Allah ya halicci ɗan adam mai rauni. To amma yanzu wannan kwanaki guda ukun wannan da suka huce, duka kowa ya yi nadama. Yanzu kawai duk inda kuka diba shahi na 'yan Nijar, bidiyoyika ne tsohi na Hama Amadou su ne ake ta gwadowa, abubuwan da ya faɗi na alkhairi ko in su abubuwa a da da yake da rai, wannan abubuwan iya faɗin su ma ba su yin tasiri, babu ruwan mutane da su. To amma a yanzu da yake ya mutu, a yanzu ne baƙin mutum haka lokacin da kake da amfani ba za a yi amfani ba da sabuwar kinka ko da iliminka ko da wani abu na ci gaba, saboda hasada da ta mu yawa. To sai ka mutu a lokacin nan za a riƙa kai co wane wane ne yayi wane ne, haka miki. Kuma iya cikin wannan cuta ta guba da ta kai mu baya a yanzu. Akwai mutanen kirki a yanzu haka suna na azanzama ne, amma su sun koma gehe ne. Yawanci akasari sai ka ga siyasa ma a ce a ta mutanen banza ce, mutanen banza ake ba ita. Shi yasa a lokacin da nasaru ma suka zo suka ce a'a, aka hudda harka addini daga cikin harkar constitution kinmu, saboda an san su ne mutanen kirki malamai. Sai aka ce bari a hudda su. Sai aka ce ku Niger, vous êtes un pays laïque, ku ƙasa ce laïque ne wanda a raba addini da shi da siyasa. Ita kuma siyasar ma daga cikin addinin ta fito. To yau sai kasance muna tahiya a l'envers, muna tahiya da kai ba da ƙawahuwa ba. Shi yasa duka al'amuran mu suka cakule. To wannan rasuwa ta Hama Amadou ya kasance ta kasance darasi ga 'yan baya. Hama Amadou babu irin fafutukar da bai yi ba ta siyasa, kuma babu irin ƙalubale da bai gani ba na siyasa a Nijar. Waɗansu duka ba irin tugume-tugume da ba za a mishi ba, ɗan kaza ne ya yi kaza waye, amma a yanzu shuru. Tunda a cikin comment ma akwai, ina ga waɗansu 'yan uwa da suka yi ta samu na a Malam Faffa, kana ta yabo, ka ce kaza, kana yaban Hamma, kana kaza, amma fa sai fa Hamma fa iya da kabilanci ko kaza kaza. A'a, ai duka 'yan siyasa in ka ɗauka suna da kabilanci, kalka ce mana Hamma, dukkan su kakafcin su ba wanda na hudda kan mai uwa da wabi ne. Da aka ka demokradiyya duka ita ka kabilanci mana. Demokradiyya da aka kawo ta duka ita ka kabilanci, kowanne a region kin shi ba shi bai ke cinye. In babu kabilanci ya za a iya cinye? In ka ɗauki Mamman Usman a Damagaram ba wanda zai kada shi. In ka ɗauki Muhammadu Isuhu a Tawa ba mai kada shi. In ka ɗauki Hama Amadou Tillabéri ba mai kada shi. In ka ɗauki Tanja ba mai kada shi a Diffa. Duk wanda yake garin su ne, kakka ɗauka min Nijar kai, a nan America nake muku zance. Joe Biden ko dan nan ne inda nake nan Pennsylvania nake ni. A nan America ma Pennsylvania nake. To a Pennsylvania shi dan Scranton ne. Yanzu in ka je Scranton ba wanda zai ci Joe Biden a nan Amurka, saboda dan Scranton ne. In ka tafi yanzu Florida ba wanda zai ci Trump, saboda a can ya tashi, ya iya da gida a can, iya da wannan business kin shi a can da sauransu a can ya wannan. In ka ɗauki yanzu Obama ka tafi Chicago ba mai cin shi. Kenan duka demokrasi tana kawo regionalism. Abin da nake so ku gane kenan, wannan darasi da za mu ɗauka. Wanda suke daga ciki 'yan uwa, wanda lokacin da na meka ta'aziyya ta wannan gashi da suna wannan Hama Amadou, sai aka ce a amma fa sai dai fa an ce iya da kabilanci. Yo, waye bai da kabilanci? Yawancin su duka demokradiyya ta ka kabilanci. Yanzu ne ai muke nema a yi banirkin wannan abin na kabilancin wannan, wanda na ce ku diba baya a lokacin yanda kun ce yayi, ya fara ɗauko Bazabarme ya kai shi Zinder, ya kai shi Diffa, ya kai shi kaza, a ɗauko ɗan Zinder, ɗan Diffa, a kai shi Yamai, a kai shi Tillabéri, ya kasance iyan shi duka ba abin da suka iya he zabarmanci. Da suka tashi su zabarma ne, zabarmanci suka iya. Wanda suke zabarma ne aka kai su can Zinder, aka kai su ina da yawa. Akwai wanda muka tashi da su, uwayensu zabarmawa ne, amma bisu jin zabarmanci, ko ka aimin wi ba su sani ba. Zo in kashe ka shine ka aimin wi ba su sani ba. To akwai waɗanda su kuma Hausawa ne, aka kai su garin Yamai, amma aka kai su Tillabéri, ko zo in kashe ka da Hausa ba su sani ba, amma Hausawa ne. To.
To don haka harshe ba wani abu ba ne wanda nake so kullum in waye ma mutane 'yan uwan mu kai. Dukkan mu baƙaƙe ne, kabilar mu guda, babu Bahaushe, babu Bazabarme, babu Bayarabe, babu Batube, babu Bahullace, babu kaza, babu kaza, babu Buzu, babu dukkan mu kabila ɗaya tak muke. In ka ɗauka duka ma 'yan adam daga zuri al'annabi Adam shi kaɗai ne. Saboda jahilci shi yake kawo kabilanci, jahilci shi yake kawo kabilanci. To don haka wa'annan wa'anda suka bar mini comment ne dan in gaya muku duka a cikin wa'anda suka fito a cikin siyasa wannan da aka tashi ma demokradiyya ta favorize kin ethnocentrism, saboda ba wanda yake faɗuwa a region kin shi. Duk irin kuma ƙwarewar a bisa kan aiki, duk irin ilimin ka, za a ɗauko ɗan region kin, komin banzantaka shi, komin banza shi, in ya zo zai lashe ka, saboda shi kawai ɗan region kin ne. Kawai ana jewa waye a namu ne, kawai a jewa mishi. To shi yasa muke so mu hudda ma mutane wannan kabilanci da wannan regionalism da ethnocentrism kin nan, mu hudda ma mutane daga kansu. Kun gani? To wannan shine, saboda dukkan ku Allah ya ce ya halicce ku ne daga mace da namiji dan ku san juna, ku armi juna, ku sada zumunta, ku yi kaza, ku yi kaza. Allah ya ce wanda ya so daga cikin ku shine wanda ya tsoron shi. To mu huce wannan. To shi yasa don ka nace yau 'yan siyasa sai su ɗauki darasi a game da rasuwa ta Hama Amadou. Yanzu kun ga duka 'yan siyasan na Nijar a jiya sun kwatse a fadar shugaban ƙasa General Abdulrahman Tchiani. Aka kai gawa ta Hama Amadou, aka mishi sallah a can. Duka waɗanda suka yi adawar da shi da waye duka suka zo suna kuka. Duniya ba komi ba ce, duniya mai karewa ce. Kadda duniya ta ruɗe ku, in ji Allah ce kadda mai ruɗa ya ruɗe ku, shine shedan. Kuma duniyar wannan kowa sai ya mutu, kowa sai ya tahi. Kullu nafsin za'iqatul maut wa inna ma tuwaffawna ujurakum yawmal qiyamah faman zuhziha anin nar wa udkhila aljannata faqad faz wa mal hayatud dunya illa mata'ul gurur. Duniya rudani ce. 'Yan siyasa, kadda ku yarda duniya ta ruɗe ku. Masu mulki, kadda ku yarda duniya ta ruɗe ku. Ya kasance darasi ga masu ɗaukan darasi. To Allah ya ji kan Hama Amadou, Allah gafarta mishi, Allah sa ya huta. Mu kuma da muka yi saura, in tamu ta zo, Allah sa mu cika da imani. Wannan shine ta'aziyya ta ta biyu zuwa ga Hama Amadou. Allah haska kabarin shi, Allah sa da fuskokin mu aljanna ta firdausi, Allah kankare mishi duka kurakuran shi. Kakafkin mu in ka ɗauka kowane ɗan adam mai laihi ne. Kullu bani adam khattan wa khairul khatta'un tawwabin. Duka ɗan adam mai laihi ne. Mafi alkhairin mai laihi shine mai koma ga Allah ya tuba. Hamma lokacin da ya dawo gida bayan 'yan tarayya sun mishi bita da kulli wanda duka na bayani, da ya dawo 'yan CNSP suka ce ya dawo, ya dawo, shikenan aka mishi ahuwa, ya zo ya zaman shi, ya koma lattijan Niger da shi da Mamman Usman. Kuna ganin su, Mamman Usman ko ina kuna ganin su, amma kun taba jin bakin su? Babu. To shine a lokacin ma da duka aka huto ana wannan cewa muna cewa ku yi hankali da 'yan siyasa. Yanzu wanda ake cewa a 'yan kaza, 'yan Muhammadu Yusufu yayi kaza, ta yi kaza jiya, abin ne ya grand frère kina Muhammad Ataka ya taɓo maganar wannan. To wanda mu a yanzu litkin da muke wannan mu ta haɗin kan 'yan ƙasa ne. Wannan aikin su ne su 'yan CNSP ko justice kin Niger. Mu ba aikin mu ba ne. Mu iyaka namu ababan da muka gani zai ci da zai sa ƙasar mu ta ci gaba, shi muke bayani shi. Ababan kuma hallo da muka ga ba a bisa kan hannun mu ba yake. Kenan duk irin kiraye-kirayen da mutane za su mumu, nous on n'a aucun pouvoir, ba mu da wani pouvoir. Mu ba wani conseiller ba ne direct ko mu ce kaza. Iyaka abin da muke mu yi fashin bakin mu ne wanda 'yan ƙasa suna bibiyar mu, kuma muna waye musu kai bisa kan al'amuran da suke faruwa na duniya ko na cikin gida. C'est tout, c'est ça notre rôle. To kenan wannan shine bayanin da zan yi. Don haka to yanzu mu dawo bisa kan akwai wata magana kuma da ta taso wanda na wannan kamfani na Orano da Niger. Kamfani na Orano da su da Niger, wanda kun san Orano an amshe musu permis kinsu na exploitation na uranium. To da wannan GoviEx kin nan na Canada su ma an amshe musu. To na Orano an December wannan kwantarakin take zawwa ƙarshe. To sun yi ta nema su yi renegotiate, Niger ta kiya.
Mun kiya saboda zaluncin da suka mun. Kamar yadda na ce a can baya, ai in kuka bibiya ku shiga, na yi fashin baki wajen ya kai uku a bisa kan matsalar wannan ta exploitation kin uranium na Arlit, yanda ya kashe 'yan Arlit da 'yan Agadas, yanda pollution, yanda suka yi détruire kin environnement kinmu duka, ils ont détruit le système écologique namu na Niger. Ya kasance duka poussière cancérigène ce gare mu. Ya kasance les ustensiles na Arlit ko na Agadas duka akwai hatsari cin abinci ma a can. Les plantes namu, shibkokinmu ma na can Agadas da Arlit akwai matsaloli saboda wannan exploitation kin da ake na uranium. Yawanci ana yin shi ne a base d'acide sulfurique. Acide sulfurique kuma hallo in aka sa shi za a yi exploitation kin shi wannan uranium kin wannan iya zuwa deep deep ne kasan kasa, hali ta gamu da ruwa. Ruwan wannan kuma shine plant za ta sha. In ta sha kuma hallo shine kuma hallo fruit kin nan dai za a samu wani burbushin shi na wani cancer kin da sauransu, gène kin na cancer kwa, cancérigène kin. Donc vous voyez, a cikin hatsari miki. Kuma da yawa daga cikin employé kin waɗannan na Cominak ko Somaïr diya sun mutu a cikin mine kin nan sakamakon cancer. Amma France bata ba su ba droit kin su da ya kamata. Shine nace ya kamata mu poursuivre kin France. Yanzu ba zancen wani négociation ba ne ake na wani permis na wani wane ne, a'a, France poursuivre kin sai kamata mu. Ya kamata su ba da dommage intérêt ga duka waɗanda suka mutu da famille kinsu. Na yi maganar wannan a can baya. Wannan shine hal a yanzu sun gurɓata wannan environnement kin na Agadas da Arlit, kai ka kama ma da Afirka yawanci. Sakamakon wannan kuma à ciel ouvert, waccan wadda a minti à ciel ouvert, duk déchet kin, c'est plus grave que wannan kin shi uranium kin, uranate kin da ake huddowa, wanda ake ce ma yellow cake, les gâteaux jaunes là. To wannan déchet kin shi watsa shi ne ko ake, kun ga tattala shi ne ake a nan, in ya so iska ta ɗauke shi. Kuma kaga yara suna zuwa can gurin abubuwan na nasaru waɗanda ake wani ana jajjewa a nan, suna ɗauka suna ka gidajensu. Suna da abubuwa appareil na test na abin ne radioactivity. Suna zuwa gida gida, zaka gani har a cikin gidaje an sa, za a ganin radioactivity a cikin Arlit. Suka ce za su mai da Arlit Petit Paris a lokacin nan. Ina Arlit ta koma? Ku je ku diba Arlit kin da take, goudron ƙinta da komai. To kasa ce wadda kawai zaka ci a lokacin babu dirigeant, babu horon shi, abin da ta ga dama ne. Ba wata kasa wadda horon shi ta zalunta kamar Niger. Babu, ba wata kasa wadda wallahi a cikin renon horon shi ba wata kasa wadda horon shi ta zalunta kamar ƙasar Niger. Allah ya isa da mu da horon shi, Allah ya isa mu, Allah ya saka mu abin da zaluncin da ta mu. Kuma waɗannan shugabanni, Allah subhanahu wa ta'ala ya ƙara kama muku yanda kuke ƙoƙari duk wani wanda ke zalunci kuna kore shi. Wannan abin iya faranta mana rai sosai, abin da wannan décision da kuke ɗauka responsable. C'est ça un militaire. Kawai ku tahi, tunda ba ku gyara muku tahi. Tunda yanzu mun ce souveraineté muke so ko. To souveraineté, ça commence donc avec nos ressources, comme l'a dit le général Tiani. Dan haka yanzu duka ressources kinmu ressources kinmu ne. Ya kamata kuma duka mu yi nationaliser kin waɗannan ressources kin da gare mu, duka su komo a hannun mallakar mu. Wannan lokaci ne insha Allah. Na yi iman da Allah, in dai da irin waɗannan leader kin ne gare mu na yanzu, insha Allah Allah zai taimake mu. Tunda suna jin shawara, in aka ba su shawara suna ji. Yawanci 'yan siyasa, ai diya ai mun san 'yan siyasa ai. Manya-manyan 'yan siyasa ni na san su, akwai diya na san su, ko 'yan tarayyar. Kuma diya in sun ji murya ta sun san wane ne, sun san wa yake magana. Na san da yawa daga cikin 'yan siyasa, tun da aka huddo conférence muka shiga cikin wannan abubuwa tun muna samarin mu. Dukka wani ɗan siyasa da yake cira a Nijar, ni dai na san shi yawancin su. Akwai waɗanda sun san mu, kuma akwai wanda mun zamana tare da su, akwai wanda a lokacin da ake siyasar mu ma mun shiga siyasar a lokacin nan, amma daga baya da muka gani muka gano da demokradiyya akwai hatsari da dama, shikenan muka koma gefe. Taw, mu za mu yi duk abin da zai taimaki Nijar ne. Duk wanda na ga yake son Nijar, babu ruwana daga ina ka fito, wane ne kai, wallahi zan kama ma. Ko wane ne, in dai iya tausayin 'yan Nijar ni kuma zan kama mishi. Wannan shine ni aqidata. Taw, ɗan siyasa kwa dole ne wata ran sai ka je kana karaman murya. Ɗan siyasa sai ka koma ni bi fuwa makaɗi a bayan 'yan siyasa. To mu ba haka nan ba ne, a'a. To wannan abin da ya kama na uranium kin nan shine yanzu 'yan Orano suka dawo suke so a wannan kinsu. A'a, ai magana ta ƙare, contrat kinsu ya zo ƙarshe.
Kuma sun shiga cikin difficulté France yanzu, difficulté na énergie da sauransu. Yanzu a France kun ga coupure ake da sauransu. Sakamakon mi? Sakamakon wannan uranium na Niger da ya gaza huta. Saboda sun yi stocker kin uranium kin a nan Arlit, ya gaza huta. Saboda mi? Saboda hanyar da yake bi yake transiter ya huta shine iya huta ne ta ga Benin. In ya huta daga Benin ya tafi can port kin Belgique, daga nan Belgique in ya so shikenan a yi dispatch kin shi ko France ko kuma su yi abin da suke so su France kin. Daga Arlit ina ke yi? Ya kama hanya. Shikenan. In ya kama hanya ya can ta Agadas ya huta ya tayi Damagaram, daga nan ya kama hanya a yi can hanyar Dosso, daga nan a huce a tafi Benin. In aka tafi Benin, daga Benin ya hau port, daga port kin Benin sai Belgique, daga Belgique kuma sai Faranshi. Wannan shine trajectoire kin shi uranium kin. To yanzu an yi bloquer wannan hanya. Shi yasa ai a lokacin nan Macron ya je ga Emmanuel Macron ya je ga Talon, ya ce ma Talon kawai ya ce in ba a buɗe ba boda shi kuma essence ba zai kuce ba. Ya kwatanta wannan ya ga ba daɗi kuma ya sake buɗewa, tunda daga kowane fanni ba za ta gyara shi ba. In petrol bai huta wake shi ma iya asara, mu ma muna asara. To amma Macron ne ba Talon wannan muguwar shawarar na cewa tunda sun ki buɗe boda, to kai ma kawai ka ce kai ma ba za ka bari ba man su ya huce ta ga porkinka, tunda porkinka ne ai. Talon kwa ya jaraba wannan shawara ta Macron. Da ya jaraba bai ji da daɗi ba, aka kai aka kawo, aka kai aka kawo hasobi da ya ga dai ba sarki sai Allah, ya ce mai a sake shi ta tahiya. To kun ji, to shi ne suka dawo dan ba kumiya ba tsoron Allah, wayan suna neman hanyar da za a yi, ya za a yi a sasanta da horon shi. Ai magana ta kare, ku da kai ne muku zo ku hallaka mu. Na farko horon shi suka ce ba za su huta ba daga Niger. Ambassadeur kinsu Sylvain Itté ya ce ba zai huta ba, ba zai tafi bai bar ya mai saboda gidansu ne. Suka ce to su kuma za su gani yadda za su yi su wannan tahiya su lalata ta. Suka so su kamun hari ta ga hanyar sai yawo, ta ga hanyar sai yawo abubuwa suka kiya. Suka taso, mu ma muka taso, aka yi ca, aka yi kikir kikir kikir, muka kada su. Suka rasa yadda za su yi. Daman duk stratagem kin su hera na janyo muku su, ga abin da za su bi, ga hanyar za su, duka hera na janyo muku su. Kuma daga ƙarshe muka ce insha Allah ba za su ci nasara ba, kuma ba su ci ba, kuma insha Allah ba za su ci ba, insha Allah rabbi. Mu ci gaba da addu'a kamar yadda nake ce muku, me nasu bata kare mu buha. Shi yasa duka abubuwa in muka gani na menas za mu huto mu ce to a gyara, a gyara can, a gyara nan, ko wasu abubuwa ne za su ka division, ko wasu abubuwa muke magana, saboda ban ma so ta kai mu gurin da za a ce a wannan tahiya wa an samu wata tangarɗuwa, ban ma san shi ne, saboda muna son ƙasar mu ne. A yanzu ne muke gani muna jin kamshin incin kai, muna jin kamshin incin kai ne. Kamar yadda na ce muku, har yanzu babu wata ƙasa ta Afirka wadda za ta ce tana da incin kai, babu ita, ƙarya ce. Kakaf ƙasashen Afirka ba su da incin kai ko guda. Yanzu ne waɗannan ƙasashe guda uku suke nema su huta su sami incin kai na ainihi, amma sauran duka har yanzu bayu ne. Wannan ita ce ka'ida, gaskiya ce wannan nake gaya muku. To yanzu wannan shine kenan Orano yanzu suke nema. Yanzu harkar ta lalace, a faran shi ta lalace, energy babu. Kuma yanzu gashi nan central nuclear kin yawanci menene makamashin shi? Uranium ne, babu. Niger tarihi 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 kan famfan, tarihi kan famfan, babu huta. Kuma da hanyar da suka bi na su bi su ga sun tarwatsa waɗannan gwamnati sun rasa. Shi yasa ai da farko da suka yi ta nema suka sai dai ta samu takunkumi da saura, saboda 'yan ƙasa su tashi su yi bore su ce a wahala ta ishe su, yunwa ta ishe su, ko an gaza yin salar, ko an gaza wani mi. Cikin ikon Allah, Allah ya kama mu. Kuma 'yan ƙasa suka yi haƙuri suka jure. Shi yasa ina jinjina ma 'yan ƙasar Nijar, suka tashi suka jure, aka yi zaman dirki. 'Yan ƙasa duk wahalar da suke ci suka yi shiru suka danne. Kenan wannan shine. Kuma su kuma 'yan CNSP abubuwan da suke shine su yi ta saka ma 'yan ƙasa abin da suka yi wannan, saboda 'yan ƙasar Nijar lalle duka Afirka tana jinjina mu bisa kan abin da aka yi. Kuma daman wannan gwagwarmaya mu da muke talakawan ce, farin cikin talakawa shine mu biyan mu, shine buƙatar mu. 'Yan ƙauye da muke ga suna wahala, yanzu aka rage kuɗin likita, aihuwa muke biyan ko dala, duka waɗannan ababe ci gaba ne wanda ba mu taɓa samun shi a Nijar.
Essence aka rage, kuma zuwa gaba al'amura suka ci gaba, insha Allah za a ƙara ragewa. Abinda kawai muke so, a ci gaba da taya su addu'a su waɗannan bayan Allah. To wannan shine Orano. Yau kamata a ce he ta biya mu diya duka ka ai ma zancen wani, zancen wani da akwai a dole ne sai mun insiste wa. Sun cuci Niger, sun cuce mu ha. Cancer kin nan da ya ta kashe mutane, na gaya muku, ni mon propre père, wannan uncle kina, tunda babana ne, kanin babana ne, ya yi aiki a nan a cikin wannan mine kin nan ta Somaïr. To a nan ya contracté kin cancer. Menene suke ba da? Ko bakar lafiya 20 million ne za a baka, 20 million ka je kai ta traitement ne haka mutu. Akwai wani témoignage da na ji, abin sai dai bani tsoro. Wani engineer ne, sai yan Cameroon ne, ya yi aiki a Niger, iya gayin badakalar da yan wa'annan yan gashi komi wannan gashi da suna kinan suke Areva kinan, tun tana Areva ya yi aiki shi, kuma ya yi aiki a su region da dama. Gabon ya yi aiki shi ma na harkar uranium. Sai yan Cameroon ne. In kuna so ku je ku diba, jiya ne ko shekaran jiya a bisa kan For You Media, ya taho ya ba da wani abu, ya ce sai an maido wannan tamkin na Niger. Ya ce saboda an cuci 'yan Niger. Ya ce kuma su yanda suke maltraiter kin 'yan Niger su waɗannan nasaru. Ya ce su da kansu nasarin a 'yan certain moment akan suna da protection kin da komai, ya ce dukan sai da suka samu waɗansu problem na hemorrhoid da sauransu. Ya ce waɗansu ya kasance mazakutar su ma batta yi da sauransu, waɗanda suke aiki a cikin wannan mine kin radioactivity ce. To 'yan Niger diya sun mutu a cikin wannan mine kin. Zancen ne mu muke so, poursuite ne kamata a yi yanzu, a yi poursuivre kin France a bisa kan wannan kamun a zo zancen wani abu. Duk wanda suke so su je su diba a bisa kan magana da na yi a bisa kan Orano a saman Hausar mu TV kusa, ku diba da Allah baya tun lokacin da aka amshe musu wannan licence su, na yi magana sosai, na yi maganganu wanda a yanzu ba zan iya kawo su ba, suna da yawa maganganun da ne bisa kan cutar da horon shi ta mumu. To don haka wannan shi ake ce ma souveraineté, yanda shi ne ake ce ma 'yancin kai, yanda waɗannan 'yan CNSP suka zo duka suka ƙwace waɗannan duka ababe namu daga hannun azzalumai. To Allah ya taimake su, Allah ya ƙarfafa gwiwarsu, Allah ya kama musu. To yanzu abin da ya shahi kenan wannan al'amura na gida. Al'amura na gida abin da ya shahi shi kenan. Sai kuma wannan da aka yi na BRICS. BRICS wannan da aka yi a Kazan a Rasha, taron BRICS. Akwai ƙasashe jiya na Afirka wanda suka samu suka shiga cikin BRICS kin nan, kamar su Egypt, kamar su Ethiopia, kamar su ina gani wacce ce daga cikin wancan, ni ba san Angola ce ko wacce ce, voilà. To South Africa daman su ai su ne les fondateurs même. BRICS kin ai da ake cewa BRICS, Brazil, Russia, gashi da suna India ko China, South Africa, shine BRICS kin, shine definition kin shi. Yanzu Iran ta shigo. To kuma wannan suna nan suna établir kin wani sabon juyin juya hali na duniya, c'est un nouvel ordre mondial qui est en train de se naître. Donc kenan yanzu wannan shine zai challenge kin zuwa gaba su wani gashi da suna ONU, su wani OTAN da sauransu, tunda waɗannan 'yan BRICS nation kin, wannan nouvelle, wannan l'ancien ordre mondial kin nan ne suke so su yi casser, l'impérialisme occidental. Wannan su ne suka zo su mishi barrière, à commencer par la monnaie, saboda in économie kin wannan ba ku da ita, to ba ku da souveraineté. To shi yasa yanzu tunda yanzu suna so su yi acte kin de dollarisation. Dollar dama yanzu tunda Saudi Arabia ta fita daga contrat nan da suka yi tun lokacin da aka yi shi, ina ga da King Faisal ne, don ka 1973 da Nixon. To tun daga shi ai kai duk dollar wannan, duk petrol na duniya in za a yi kasuwancin shi a dollar za a yi. Kenan Amurka ko da batar ko dala ta samu kuɗi a zamana kawai take, ku za ku je ku yi ta kama mata kuɗi kawai, papier ne za ta buga, ku za ku yi ta kama mata kuɗi. Tunda da dollar a bisa kan zinariya yake a lokacin bayan wannan gashi da suna bayan yaƙin duniya na biyu, a lokacin ma da aka yi wannan taro wanda aka yi na gashi da suna wannan garin na New Hampshire, Bretton Woods Accord da aka yi shi a nan New Hampshire, Bretton Woods. Kamar na kawo muku tarihin shi, na yi magana a bisa kan hatsari na Bankin Duniya da FMI, na yi magana a game da duk ƙasashen da suke alaka da su, to zai wahala su fita daga cikin kangi na wahala.
Saboda riba ce, ba yanda za a yi ku ci gaba da ita. Kasashen Laraba me yasa suka ci gaba? Ba sa shiga cikin wannan abu. Kawai mu kasashen mu, duk wani abin da aka je shi kuma economy wannan duk da ake karanta da irin wannan system kin na Bretton Woods ne. Duk wani abin da ka je kai wani masters da doctorat, shi yasa expert kin mu san komai ba sai irin waɗannan abubuwan na FMI, Banque Mondiale. Wannan ba sa hudda mu, billahi allazi la ilaha illa huwa, bas hudda mu. Wannan su ne suka sa mutane suka kasance bayu a duniya. Na yi bayanin wannan da jimawa, na yi ta yin shi. Don kenan kalmi wannan fagagin yanzu, duk wanda suke so su koma Hausar mu TV a bisa kan hatsarin FMI, Banque Mondiale. To mutanen mu duk wannan expertise kin da suka yi, duk karatu da aka yi na economy da sauransu, sai ba zai sa yawanci. Kenan il ne connaît rien si c'est pas ce système là. Yanzu ga mu musulmi ba mu iya bank Islamic, ba mu iya yin kaza. Yanzu abubuwa na financement, ko daga nan ga yan diaspora na Niger da saura, akwai ababe da suna AC. To sai a gaza wannan, a ce a gara a tayi da turawa gar komi. Ka san mu shi baki yanzu yau in magana ce zan faɗi, in yi analyse, wallahi wani ba zai ɗauke ta da muhimmanci ba. Daga ya ji wani bature ya faɗi irin abin da na faɗi, za a yi ta partage shi, a ce ga wani bature ma ya faɗi kaza. Warke abin an yi ta gaya muku, an yi ta gaya muku, an yi ta gaya muku. Mai baki shi in dai baki dan uwan shi ne faɗi, ko ka san mutumin, to zai wahala ka ɗauka, quelle que soit la pertinence de son analyse, tu vas pas donc prendre ça au sérieux. Mais tant qu'un blanc il sort, il dit quelque chose, non, voilà. Ah, c'est ça, cet esprit-là da gare mu. Shi yasa na ce dole ne il va falloir assez qu'on fasse cette décolonisation mentale. Parce que nous-mêmes, on se sous-estime. Mun sa akan mu nasara ya himu a bisa kan komai, ba za mu iya bai sai in nasara ya faɗa za mu yi. C'est ça la colonisation mentale. Mulkin mallaka na ƙwaƙwalwa da aka mumu. Duk irin karatun da muka yi, ai su suka koya mumu. Duk irin wani littafi da muke karanta nasu ne. A yanda suke so duniya ta kasance haka muke bin su. In ba ka huta ka je ka yi karatu independent ba, ba irin wancan ba wanda ka koya a tsarin su. Kuma musamman in aka yi katari ka samu ilimi na addini, saboda addini ba abin da ya bari, Qur'ani ba abin da ta bari. Wa nazzalna alaykal kitaba tibyanan likulli shay'in. To sai aka ce muku a raba ku da addini, a raba ku da Qur'ani, kawai ku je ku ɗauki abubuwa na turawa. Duk wata filosofi da za ku yi, duk wata falsafa da za ku yi, tasu ci. Su sun yi ku gane wancan duniyar tasu, ku ba ku gane, amma ku kuna bin su kawai turu turu turu. To Allah ya kyautata mu. To wannan BRICS kin wayannan yanzu NIS, shi yasa kullun nake cewa ana zancen monnaie, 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 monnaie. Na sani ababe ne sai an tsaya an yi reflection, an yi kaza. Me ya kamata a yanzu a ce akwai evolution, mu san kaka ina ake ciki. Mu ba mu sani ba, mu daga nan muke, mu ba a Afirka ba muke, ba mu san abin da ke faruwa ba. Amma muna conseiller ne, kuma muna so ƙasashen nan su ci gaba, saboda in ba a huddo monnaie ba a cikin wannan revolution kin, komai ba a yi ba. Kuma turawan nan suna nan suna tage tekin wannan ƙasashen. Ina gaya muku, suna nan suna tage tekin su. Duk wata fa'i da za a samu suna nema sai sun tarwatsa wannan alliance kin nan. To at least a ce kun yi ƙoƙari a yanzu an je an buga wannan monnaie kin. In ko kowanne in bisu so a je a gamun a yanzu a yi na AES kin, kowa je yi nashi. Ku mu dai ku hutan mu daga cikin wannan CFA kin nan. Parce que bayan da za a ku ce wai kun huta wai daga horon shi, kuna neman souveraineté, har yanzu babu wani monnaie. Mais tant que vous n'avez pas la monnaie, mais c'est zéro. To il faut se taper, il faut qu'on se tape notre monnaie. Wannan shine. Kuma qu'on s'éloigne petit à petit de ces institutions de Bretton Woods, Banque mondiale, FMI. Abinda suke bin mu, mu yi ƙoƙari mu yi débarrasser da su, mu nemo wani sabon system. Zuwa ƙarshe in muka samu wani kin mu muka shiga BRICS, to a lokacin nan za mu samu power. Nan da ɗan nan deux ans a ce mun shiga cikin BRICS kin nan avec notre monnaie, pas avec les CFA. Parce que yan BRICS ma ba za su raba da ƙasashe wanda za su ta musu da wayansu kuɗaɗe can daban na jabu, wanda ma kuɗaɗen da ba amfani da su a wani guri. Kenan dole ne sai kun yi monnaie kin ku ko da za ku shiga BRICS. In kuka shiga BRICS kenan za ku tayi da mutunci, parce que vous êtes parti avec votre monnaie. Kenan in za ku shiga cikin BRICS kin nan, ku tayi da kuɗin ku. Kenan dan haka wannan ya kamata yanzu ya kasance shine objet de discussion central na AES, monnaie kin wannan. Il y a beaucoup des économistes, il y a beaucoup de gens, des experts. Akwai wannan Ivoirien kina Agagabo ake ce mishi ko me ni ba sama. Vraiment, c'est quelqu'un de très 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 bien en matière vraiment d'expertise na économie. Ya yi ta ba da conseil shi ma na Ya gwada duka hanyoyin da ake monnaie, ya gwada yadda babu wani wahala. Moi, je ne suis pas économiste, mais na san duk abu na riba ba za a ci gaba ba. Wannan Qur'ani ce ta faɗa haka, kuma wallahi ba za a ci gaba ba da shi. Interest, interest, ruwa ruwa za a yi ta sa muku, ba inda za ku tai. To don haka Allah samu dace. To sai mu dawo bisa kan siyasa ta duniya. Abin da ya shahi siyasa ta duniya, mun ga abin da ya faru. Kamar yadda na gaya muku, na ce muku Iran za ta maida wannan, Isra'ila za ta maida murtani zuwa ga Iran. Na gaya muku haka, ko tantama ko shakku ban na ce sun maida murtani. Abin da ya faru kenan a daren jiya, Isra'ila ta maida murtani, amma murtanin nata bai yi tasiri ba, saboda Iran duk ta kakkabo duk abin da ta tura. Ta tura mata wajen kusan jirage sun kai wajen kusan 100, ɗari ruwa ta tura jirage 100 aka ce da wani abu. Duka waɗannan F-16 ne ta je ta jehe-jehenta da su, da F-35 su ne ta samu ta jehe-jehenta da su. Amma le système de défense na Iran aérien ya kakkaɓo duka presque abubuwan da Isra'ila ta jiwa. Ba wani abu da aka gani a Iran na wani ya faffashe ko hayaki kamar yadda aka gani lokacin da Iran ta musu lugudan wuta. Don ka Isra'ila ta tsorata, ta tsorata. Iran ta nuna mata na karhinki, ina iya bugunki a inda nake so, a lokacin da nake so, kuma babu yanda zaki. Kuma système de défense kinki bayya aiki, saboda Iran daman jihwa na farko da suka yi, suka ce c'est pour aller su samo information, su je su shiga cikin system kin nasu na de défense anti aérien kin, su samo su yi décoder kin shi, kuma su yi décoder kin shi. Saboda mi si le système de défense anti aérien menene? In charge ta mishi yawa, in surcharge ta mishi yawa, to shikenan za a lalata mishi memory ne, memory kin shi zai lalace ne. Saboda Iran drone suka yi ta tura da yawa da tal sorke suka rikita system kin shi. Kuma system kin dama in ya kakkabo sai ya ɗauki minti 20 kafin ya sake ya yi charge. Kamar yanzu wannan su wanda ake cewa S-300 kin wannan, duka haka suke yi. To yanzu Rasha ta kawo musu satin wancan, sati 2 da ya wuce, Rasha avec 1000 personnel na Rasha suka zo Iran, suka zo suka musu placer kin le système de défense anti-aérien kin nan S-400. S-400 shine S-400 kin nan, shine l'un des derniers système de défense anti wannan système de défense aérien wanda kama anti missile ne ko yan abubuwa, duk wani abu da za a turo. To Rasha ta kawo ta ɗarmama Iran su dan Iran ta zamana lahiya, saboda Rasha sun san sai sun kawo musu hari. Kuma duk wanda yake expert ne en matière militaire ko waye ya san sai sun maida, kuma wanda ya san harkar eschatology shi ma san sai sun maida. To wannan shine Isra'ila ce kenan za su koma. To yanzu wannan abin nasu bai ba nasara. Kuma yanzu election kin Amurka gashi nan, dama shine yasa da suka so da su dan dakata. To amma yanzu suna gani kamar sun taimaki Trump ne kenan. Sun wanda suke so ci shine Trump, Isra'ila. Trump kuma zai wahala ci. Ni dai ina gani, ina iya kuskure, amma ba na tsammani Trump zai ci, ba na tsammani. Saboda a nan ƙasar ba wai masu jefa ƙuri'a suke zaɓe ba. Na ga muku ba demokradiyya a duka duniya ba. Nan Amurka deep state su ne suke zaɓen shugaba, su ne l'état de l'ombre wanda suke a ɓoye, l'état profond su ne ake cema deep state, l'état profond, wanda su ne alaba suke, amma su suke zaɓen shugaba a nan. Don haka ban na tsammanin Trump zai ci, saboda na baku dalilai da dama, sai ku koma fashin baki da na a game da zaɓe na Amerika don ka in dawo baya. To wannan shine Yahudawa, kamar yadda Allah ya ce ba su iya yaƙa ku gaba da gaba, sai dai su muku yaƙin sunkoro, kamar yadda suke zuwa suna kakkashe le Palestinian. Kuma yanzu Lebanon ma ai sun gaza shigowa ta ƙasa, sai dai su riƙa lugudan wuta ta ga sama ko sauransu. Amma yanzu Iran ta gwada musu ta yi ƙarfin su, Iran ta gwada musu ta yi ƙarfin su. Kuma Iran ta gargaɗi ƙasashen Larabawa mana hukan wa'annan wa'anda su suke kama ma Isra'ila, wa'anda Saudi Arabia yanzu kun gani a wannan summit da aka yi na BRICS ta gaza, yanzu tana so ta huta daga BRICS saboda tsoron Amurka, saboda Amurka ta ja kunnen Saudi Arabia, bayan kin huta daga dolar yanzu kina so ki je ki shiga BRICS, to za ki gani. Saboda mi? Saboda su wannan ƙasashen Laraba sun dogara da Amurka ne da Isra'ila. Shi yasa yanzu kenan suke wahala. Shi yasa yanzu Iran ta ci gaba ta bar su, saboda su sun dogara, ba su da technology, ba su da komai. Kawai abin da suka sani su ci abinci, su yi yawo a duniya, su ɗauki wannan dogon jallabe tasu da wani dogon kamiskin su da wani rawanin su, suna son sarauta, suna son wani waye. To yanzu sun sare, sun ga Iran ta yi ƙarfin Israel. Ta ya za a yi? Babu yanda ba su yi ba su gurfanar da Iran, babu yanda Saudi Arabia ba ta yi ba da edkin Etats-Unis da edkin Israel. To Allah iya tare da Iran kenan. Iran su sun riƙe, kuma a gaba da suka sa, sun sa addini gaba. Kai.
Ce aqida su batta da kyau, duk abin da zaka faɗa ka faɗa, amma a yanzu a duniyar musulunci abin da yake sauver kin honneur kin musulmi ita ce Iran. Iran ce kawai take sauver kin honneur kin musulmi. Kuma Turki ma yanzu sun gani ƙasar su yanzu an fara samun problème Turki. Les Turcs, c'est des vrais musulmans. C'est l'Empire ottoman, ils ont régné pendant 600 ans, shekara 600 suka yi cera. To yanzu 'yan Turk sun fara ma Erdogan pression a game da wannan matsala ta Middle East, wannan ta Gabas ta Tsakiya, ta Palestine. Taw sun fara mishi magana. Don haka shi ma ƙarshen ta nake ce muku ku gani ya sake sheda. Yanzu ba gashi ba, Turki ita ma za ta shiga BRICS. Kuma ai Turki ai mamburkin OTAN ne. Kuma yanzu alhamdulillah Turki ita ce aka ba yanzu licence kin wannan na abin uranium kinmu. Yanzu waye zai zo ce Turki ka ta zo ta ɗauka? To kenan kuma il faut qu'on profite avec la Turquie. Mu ai matsalar mu yawanci sai mu zo kawai a riƙa yin abubuwa a ƙasar mu, amma ba mu san za mu yi tirer kin intérêt kin mu ba, mu yi tirer kin épingle kin mu du jeu ba. Il faut qu'on fasse un transfert de technologie. Duk wanda ya zo zai exploitation kin wani mine kin mu ko wani, il faut qu'on fasse les transferts de technologie. Il faut qu'on commence à industrialiser le Niger. Il faut qu'on commence à fabriquer et ça va donner vraiment une plus-value donc pour employer donc nos jeunes là qui sont en train de chômer. Wannan abin zai rage mu taux de chômage, kuma zai rage waɗannan phénomène ma na terrorisme wanda nace sai na yi magana a game da shi, na wannan kankanin ta'addanci da ake mama a gida da sauransu, wanda akwai matsaloli da dama. To lokaci ya mini kaɗan, wata magana take kawo wata magana. To Turki yanzu ina ga kuma sun samu permis na exploitation na kamar selon ce que j'avais appris quoi, na uranium kin. To c'est déjà bien. To wannan shine wannan matsala ta Gabas ta Tsakiya. Yanzu ana jira élection kin Amurka ya kare. Amurka a yanzu in suka bar Trump ya ci iko, Trump il va déclencher la troisième guerre mondiale, parce que Trump il a une haine contre les musulmans, il a une haine contre les minorités. Nan ga Amurka ba zai iya bacci. Yanzu na gan shi yau ya tafi rally wai garin wayansu wannan inda musulmi, Michigan. Michigan ba zai ci ba. Michigan in ka ta yawanci akwai Iranian diya a can da Irakin da waye, musulmi sun yi yawa a can. Michigan garin musulmi ne, surtout in ka ta Dearborn, in ka tafi Detroit, waɗannan duka musulmi ne. In ba ka da musulmi Michigan ka faɗi. Kuma in ka faɗi da Michigan, in ka faɗi a cikin election kin Amurka, Michigan da Pennsylvania, to shikenan kawai ba kai ba cin zaɓe. In Trump ya faɗi Michigan, kuma Pennsylvania ma nan inda muke, ina ga a nan Pennsylvania il va peut-être, ina gani tana yi wa ya ɗan ci mai, amma zai ɗan yi wahala ko nan. Amma Michigan ba zai ci ba, ya iya cin Michigan saboda musulmi ai ba wawaye ba ne, sun san bai san musulmi. Trump bai san musulmi, c'est un raciste. Shi populisme ne yake na a kori baki, a kori waye. Amurka, qu'est-ce qui a fait la puissance des États-Unis? Wannan abin ne kinta rassemblement kin da aka yi anan de toutes les cultures du monde, ils sont ici aux États-Unis. Les États-Unis, c'est un petit monde. In kana so ka san duniya ina take, ka zo Amurka. Duk wata kabila da ka sani ta duniya za ka saba, za ka santa, ka zo na Amurka. So wani horon shi, so wani duk kauye ne wannan. Wanda yake Amurka nan, ka fita ka tai wani Paris, ka san kauye ne kake, ko ka tai wani Europe, kauye ce. America ita ce duniya. Duk wata kabila da ka sani a duniya tana nan Amurka, duk wata culture ta duniya. To c'est ce qui a fait la puissance des États-Unis. Su American sun san da wannan. In suka bar Trump ya zo, to wannan abin zai kase kin shi. Shi yasa l'une des raisons da ba za su bar shi ba ma ci zai wahala. In ya ci, il va déclencher la troisième guerre mondiale parce qu'il va attaquer l'Iran, parce que lokacin da ya zama président ya yi créer kin waɗansu abin ne technologie dan aje a bigi wannan site kin na nucléaire na Iran wanda underground ne yake a kalkashi kalkashin kasa, kuma da béton da béton. To Trump ya ta calculer yanda zai ya je tarwatsa wannan abin. Iranian kuma sun sani, kuma Iranian wannan kinsu, leurs espions sun yi infiltré kin Mossad, sun yi infiltré kin na ƴan leƙon asirin Amurka. Duk abin da Amurka take ko Isra'ila a hannun Iran yake. Amurka kanta yanzu ta shiga tsoron Iran. Ina gaya muku, Iran ba karamar kasa bace, c'est une puissance militaire. Amurka shakkunta take, Isra'ila ta san wace ce Iran. Iran ta ce ba dan Isra'ila ba suka ɗauki wannan matakai, suka ce saboda Amurka. Suka ce Isra'ila ko a maholki bisa Isra'ila in suka tashi shahi Isra'ila. Ahmadinejad ba yau bai ke wani, sun san abin da suka taka, kuma suna bin salo na yaƙi yadda manzon Allah ya tarbiyyantar da sahabbai. Suna bin ayoyin Qur'ani, duk misilkinsu da waɗansu abubuwa. Wa ma ramaita iz ramaita ne fa suke tura, kuma sai sun yi bismillah, kuma sai sun samu target kin. Wa ma ramaita iz ramaita. To shine duk abin da suke jewa da sunan Allah suke jewa shi. Dan haka insha Allahu muna ta Iran addu'a, saboda Iran in ta faɗi to musulunci ne Kamar aka ma wani rauni. To wannan shine su Yahudawa, haka Allah ce ba yanda za a yi, ba su iya cutar da ku sai dai kawai yaƙi na sunkoro. Mun yi imani da Qur'ani. Iran ta san da haka, ta san Yahudu in dai ta tsaya ta riƙe tauhidi, ta riƙe Allah, su za su ci nasara. Wannan alƙawari ne na Allah, bai tashi. Lan yadurrukum illa aza, haka Allah ce. Wa in yuqatilukum yuwallukumul adbara summa la yunsarun. Ba abin da suka isa su muku su Yahudawa. Lan yadurrukum illa aza, sai dai kawai yanda za su zage ku a jarida, yanda za su zage ku, su ce ku terrorist ne, su ce ku kaza ne, ku kaza ne, shine kawai, sai magana ta baki. Da wa in yuqatilukum, inda za ku zo ku yi yaƙi da su, wallahi ba za su fito gaba da gaba ba. Ai ba su iya gaba da gaba da musulmi. Ha, sai dai su je su samu wasu musulmi munafukai kamar irin Larabawan wannan, su Saudi Arabia, su Qatar, su wani waye waye. Ai su ma yanzu ai sun tsorata, Iran ta ja kunnen su. Kuma Laraba ne yanzu ba su da ƙarfi, saboda sun gane yanzu Iran ta yi ƙarfi. Yanzu ga 'yan Huti, ai lokacin nan Aramco suka kai ma hari ta Saudi Arabia, gidan man Saudi Arabia. Tun daga shi Saudi Arabia ta shiga tsoron su. Wannan kuma duka yaran Iran ne. Iran sun ɗauki salo yanda manzon Allah ke jejjera sahabbai, ya ce kai ka tsaya a nan, kai ka tsaya a can, haka suke yi. Yanzu suka shirya 'yan Huti a can Yemen, suka shirya Iraq, suka shirya Siri, suka shirya Lebanon, duka yanzu kenan sun yi encercling Israel. Salon yaƙi na manzon Allah. Wancan Laraba kuna can kuna ta cin abinci ko a manzon Allah balarabe ne. Yau manzon Allah na duniya ne baki gaba ɗaya, ba na Laraba ba ne. Wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. An turo manzan Allah kafatan linnas, ba ga Laraba ba. Wanda malaman mu yanzu la Saudi Arabia wai wai kaza kaza, manzan Allah na kowa ne, ba na balarabe ba. To wannan shine maganar. Kuma Iran, wannan hari da aka kai da Isra'ila ta kai mata bai yi tasiri ba, saboda système de défense anti-aérien wannan nasu ya kakkaɓe duka abin da Isra'ila ta turo. Isra'ila ta shiga tsoro. Amurka kanta abin wannan wanda Iran ta yi ta ɗan ji tsoro, saboda Biden shi dandanne Netanyahu ya ce mai kakka saki ka kai ma Iran hari a cikin gashin ba a yi ba zaɓe. Biden ya ta tattausa shi. Yanzu dai saboda ka a ce ba su yi wani abu ba ne suka yi wannan ɗan jehe-jehen nasu. To amma sai mun ga abin da zai biyo baya. A gobe sai mun shurari abubuwan da Iran za ta faɗi. Muna bibiyar Iran mu ga abin da zai faru. In ya so daga baya kwaji fashin baki a game da abin da zai biyo baya. Mai amma ban tsammani yanzu za su yi wani abu daga yanzu sai wajen in an kare election na Amurka. Election ki wannan na Amurka, na gaya muku ga abubuwan da za su faru. To tana yiwa in yi kuskure tunda ni dan adam ne, amma ina gani da wuya Trump ya ci. Allah sa mu dace. To zan dakata daga nan sakamakon na yi wajen kusan minti 50, ya isa haka nan. Allah subhanahu wa ta'ala ya sa mu dace, Allah kare kasashenmu, Allah subhanahu wa ta'ala ya taimaki wannan gwamnati na CNSP, Allah kama musu, Allah ya taya su riko. Waɗannan ƙasashe na AES, Allah ya haɗa kansu, Allah ya taimake su, Allah ya kare su daga sharrin waɗannan Turawa na mulkin mallaka. Allah ya taimaki kasashenmu, Allah ya sa mu dace. To zan dakata daga nan. Abinda muka yi daidai game da katar ne daga Allah, abinda muka yi kuskure karamci ne na ilimi da tuntuɓan harshe da shedan, ko cikin abinda na janyo na ayoyi ko bayanan da na yi, za a iya samun tuntuɓan harshe wani guri ka ce kaza, har wani ma ce kai kana cewa wai Qur'ani, kana cewa mace ce, a Qur'ani namiji ne, ka ce Qur'anin wannan shine. To na ji. To wannan duka ko a komi za ka yi kuskure, harshen naka ma Hausa muna kuskure. To barantana mu yanzu da aka ma mutane lavage de cerveau, quand tu commets des erreurs en français, on va dire ah regarde ya. To amma da Hausa ma kaga yanzu in kai kuskure ma baka ma damu ba, amma wayan suna tsoro ma su yi horon shi saboda irin mutanen mu da aka musu wannan wankin ƙwaƙwalwa, les colonisés, za su ah kai kuskure a kaza. To Allah ka karɓa abin da muka yi daidai, abin da muka yi kuskure game da katar ne daga, abin da muka yi daidai game da katar ne daga Allah, abin da muka yi kuskure karamci ne na ilimi da tuntuɓan harshe da shedan. Allah karɓi abin da muka yi daidai. Da haka zan bar ku daga nan sai sati na sama in muna cikin masu rai, in Allah so ya yarda. To assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kuma yan uwa, ina roƙonku da Allah, duk wanda suke bin wa'annan kafa, dan Allah duk wanda ya shurara ya yi partage kin cikin wajen group 10 ko 20 ko 30 saman Facebook, saman ko ina, ku watsa mutane a waye musu kai, ko Najeriya ko Niger. Daga kun shurara ku je, ba abin da zai muku kute, ku sa sharing, ku yi ta sharing, ku yi ta sharing, ku yi ta sharing, ko ina ku watsa su. Haka za a san wannan tasha, kuma haka za ku taimaka ma shi wannan ba Allah Kabiru da yake wannan aikin. Ni ba nake aikin fa, ni ba da wani YouTube, shi ne kawai yake sa yayi abubuwan shi, ni ba da lokacin. Amma Shi muka ba wannan aiki muka ce ka yi saboda mu waye muku kai. Dan haka dan Allah ku taimaka, abinda za ku iya taimaka fi sabilillahi, kuma jihadin da za ku yi ne, wannan ne zai bashi viewers, zai taimaka mishi a cikin duka abubuwan da yake wannan YouTube kin nashi ya tsaya. Ku yi sharing, ku yi sharing, ku yi sharing. Yan Najeriya suke cewa sharing, sharing, ku yi sharing. Ku kuma il faut partager, partager au maximum. Tout celui qui écoute, il n'a qu'à partager au maximum. Duk wanda ya shurara, muna roƙon shi da Allah dan ya taimaka ma wannan kafa ta KB ko kuma Al'umma TV Niger. Al'umma TV Niger, ku ta yi TikTok akwai ta, ku riƙa watsawa Al'umma TV Niger ko YouTube ko na Kabiru, ku wawwatsa sharing, sharing. Duk wanda ya shurari wannan program ya watsa shi zuwa ga mutum 30, in 100 ma kana iya kai, Allah zai baka lada. Kowanne kai Allah zai baka lada, saboda mu jihadi ne muke nan. Shi yasa na ce Afirka mu farka, muna wayar da kan 'yan Afirka ne bisa kan abin da ke faruwa a duniya. To Allah ka samu dace. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Barka da zuwa Hausar mu TV, tashar al'umma.